Zumunta, duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni da shi ko ya tsawatar a kansa, to al'amari ne mai girma. Sada zumunta ko ba komai tana buƙatar tunatarwa, tana buƙatar a ce muna tunatar da junanmu dangane da al'amarin zumunta. Sakamakon al'amari ne wanda ya shafi haƙƙi na mutane, kuma haƙƙin ma na ‘'yan uwa. Don haka sada zumunta abu ne mai girman gaske wanda ya kamata a ce mun tunatar da junanmu a kai. Wanda sada zumunta, musamman idan muka ɗauke shi ga iyaye mata, al'amari ne wanda yake kamar dai ka ce babu wanda ya kai su sada zumunta. Su ke ƙoƙarin raya zumunta a mafi yawan lokuta, domin su ne za ka samu koya abu yake sai sun waiwaye shi. An haihu za su kai ziyara, an mutu ta'aziyya, biki za su je, kaza komai, duk wani al'amari da ya shafi zumunta mata ba su wasa da shi. To amma kuma idan muka sake kallon wani gefe guda kuma, mata kuma su ke rafke zumunta a ƙanƙanin lokaci da ƙanƙanin kalamai ko da aiki. Yanzu yanzu sai su fasa zumuntar ta wargaje. Dalili shine imma wani al'amari da yake na son zuciya ko kuma ajizanci. Matar mutum za ta iya nuna rana guda ba ta yin ƙanwarsa ta dalilin wata magana guda ɗaya, ƙila ko ta ba shi shawara kan ƙara aure ko wani abu ba ma haka ba. Wata za ta iya kallon mijinta kai tsaye ta ce ta tsani ƙanwar. Daga sanda kika faɗa min mijinki kin tsani ƙanwarsa, shi kam zai yi wuya a rayuwarsa in dai ba jajirtacce ba ne ya ringa maka miki zancen ƴan uwansa ko ƙanwar tashi ko me ya faru. Haka kuma iyaye, inda ake ɓalla zumunta, mata babu ruwanta za ta iya kallon mahaifiyar miji ko ta kalli miji shi da ita, ta san yadda za ta yi ta saƙa masa wasu abubuwa da za su sa ta ringa sashi yana nisanta da mahaifiya. Wanda kuma sada zumunci, in ana maganar sada zumunta kat, shine maganar iyayen mutum farko, uwa da uba, sannan sai ƴan uwa da ke biyowa baya. To bayani na abin da za mu fara karyawa da shi shine a bisa wannan batu na sada zumunta. Ita sada zumunta aba ce wacce take ba ta da wani haddi, kamar yadda Usaimin, Allah Maɗaukakin sarki ya masa rahama, yake ce zumunta ba ta da wani iyaka ko kuma mudda, a ce ga daga lokaci zuwa lokaci kaza za ka ringa sada zumunta, za ka ringa ziyartar wani da wance. Haka kuma ba ta da wani kaifiyya, a ce dole kawai ga yanda za ka sada ta, ga yanda, ga yanda, ga yanda. Wasu a ce ga wasu takaitattun al'amura. Sannan ba a ambaci da me za ka sada zumunta ba, a ce kawai iya abu kaza da shi za ka sada zumunta. Misali a ce dukiya ko tufafi, ka ɗinka tufafi ka ba wane da wane. Sai malam ya ce nassoshi sun zo akan batu na zumunta kawai a sake, ma'ana babu wani ƙaidi. Ya ce duk abin da mutane suka lissafa shi a matsayin zumunta, to wannan abin sunansa zumunta. Idan mutane suka ce ziyartar ɗan uwa zumunta ce, to wannan zumunta ce. Sada zumunta ta hanyar yi masa kyauta, ta hanyar ba shi wani abu na dukiya, ko kuma bai da lafiya ka ziyarce shi, duka yanda mutane suka ɗauki wannan zumunta, sada zumunta, to haka yake. Sannan ya ce duk abin da kuma mutane suka lissafa shi a cikin yanke zumunta, to wannan abin yanke zumunta ne. Duk abin da mutane suka lissafa shi a cikin yanke zumunta, to wannan yanke zumunta ne. Sai ya ce da haka ne yanayin al'amarin zumunta yake saɓawa a tsakanin mutane. Ya ce akwai wanda za ka same shi a hali na babu, ko a ce gashi an shiga wani yanayi wanda jama'a suna ɗan kokawa da wannan yanayi, to za ka iya waiwayar wani cikin ‘yan uwa ka samu ka ga cewa shi ma yana cikin wannan yanayin na babu. To sai malam ya ce a nan wanda ya shiga hali na babu a matsayinsa na ɗan uwa, sada zumuntar da za ka yi masa shine, ya ce babu makawa ka sada zumunci tsakaninka da shi ta hanyar dukiya. Haka nan ya ce za a iya samun cikin ‘yan uwa ce ga wani bai da lafiya, Shi kuma wannan zaka sada zumunta ne tsakaninka da shi ta hanyar ziyartarsa. Yace ba makawa ka ziyarce shi, domin wannan zai rage masa raɗaɗi, kuma zai ji cewa yana da ɗan uwa an damu da shi. Sai ya ce babban abin lura dai, babban abin da ya fi mahimmanci shine ita sada zumunta aba ce wacce take an jingina ta zuwa ga urfin mutane, me mutane suka ɗauka a matsayin sada zumunta. Sai ya ce ba ta daida wani haddi. Wannan shine maganan Uthaymeen, Allah maɗaukakin sarki ya masa rahama. Yana daga cikin mafiya girman al'amuran da zumunta take buƙata, mafi girman al'amura na cikar sada zumunta, a ce ka cika haƙƙin sada zumunta, shine ta hanyar ƙoƙarin shiryar da ‘'yan uwa ga abin da yake alkhairi, shiryar da ‘yan uwa ga abin da yake ɗa'a ga Allah maɗaukakin sarki, ta hanyar yi musu nasiha. Ka ziyarci ɗan uwanka, kin ziyarci ‘yar uwarki, ƙoƙarin ganin cewa yaya za ta tarbiyyantar da ‘ya'yanta don ta ci gajiyarsu a duniyarta da lahirarta. To ba kamata in kika je sada zumuntan nan ba kawai ya zamto an bige da hira da gulma da sauransu, da shi za a ƙare. Mafi girman abin da zaka cika haƙƙin zumunta da shi shine bayan ka ziyarci ɗan uwanka, kai masa wasici da alkhairi, yi mata umarni, ba ta shawarwari da ya za a yi ‘ya'yanta su zamto daban a cikin al'umma ta fuskar tarbiyyarsu, su samu tarbiyya mai kyau. A'a, ya za a yi ta gyara tsakaninta da mijinta, ba ta shawarwari akan abin da kika san shawarwari ne masu tsada wanda zai yi wuya ta same su in ba a wajen irin ki mai ƙaunarta. Amma ba kawai an sada zumunci an tafi an kai ziyara ya zamto hira kawai ta duniya za a ƙare, ko da za a yi hirar a more, to ya za a ki saƙa wasu saƙonni waɗanda suke kin nufaci Allah da shi kuma dan ki cika haƙƙin zumunta. Shine ƙoƙarin ba da umarni akan abin da yake ɗa'a ce ga Allah tare da zuba hikima a ciki. Lokacin da ka isar da saƙo na nasiha ga ɗan uwa, na wa'azi ga ‘'yar uwa, wannan idan kin sanya hikima za ki iya ba ta saƙonnin da tun da take a rayuwarta ba ta taɓa tsammanin ta same su a wajen wani ba, kuma ma ba ta taɓa samu. Shine amfanin sanda kake baiwa wani shawara ko kake masa nasiha, ka sanya hikima a ciki, ka fahimci shi waye kuma yaya kake da buƙatar ka bashi nasihar da kake buƙata. Yanda dai likita baya anta yawa mutum magani sai ya auna ya ga me ya kamata, to haka mai ba da nasiha ga ɗan uwansa ya kalli ya ‘'yar uwar take. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Shi kam al-Imam an-Nawawi, Allah maɗaukakin sarki ya masa rahama, ya ambaci cewa sada zumunta ita ce kyautatawa zuwa ga ‘'yan uwa gwargwadon matsayin wanda zaka sada ko kuma wanda zai sada zumuntar, gwargwadon matsayin wanda zai sada zumuntar zuwa gare shi. Yace a wasu lokutan sada zumunta za ta kasance da dukiya, a wasu lokutan sada zumunta za ta kasance da hidima. Wanda yake mai rauni ta fuskar dukiya a dangi, ka bashi abin da Allah ya baka na dukiya, ya zamto sada zumuntarka ka ƙarfafa ta ta wannan hanya, ko shakka babu zai ji daɗi. A wasu lokutan kuma, kamar yadda ya ce, sada zumuntar ta kasance da hidima, za ka kai mai ziyara, kai masa wata hidima, ko kuma yana a hali na buƙatuwa zuwa ga wani abu, ko ɗansa yana kikikaka tsakaninsa da rayuwar, kawai ka dubi cikin ‘ya'yansa ka ce ka ɗauke nauyin karatun wani, in capacity ka bai kai na ɗaukan biyu ba misali, ka ce ka ɗauke nauyin karatun yaro ɗaya cikin ‘ya'yansa a dangi, ko shakka babu wannan hidima ce babba. Al-Imam Nawawi ya ce a wasu lokutan kuma tana kasancewa sada zumunta ta hanyar ziyara, a wasu lokutan ma kai da sallama, isar da sallama, gaisuwa ga ɗan uwanka. Shi kuma Al-Hafiz abin da yake cewa, Ibn Hajar, Allah maɗaukakin sarki ya masa rahama, yake cewa abin da At-Tabarani ya faɗa game da sada zumunta shine, ya ce ita sada zumunta ta kasu zuwa gida biyu: akwai dunkulallar sada zumunta, akwai kuma wacce take keɓantacciya. Sai ya ce dunkulalliyar sada zumunta ita ce wacce take sada zumunta ce ta addini, ‘yar uwarki ce ta addini, addini ya haɗa ki da ita, wannan ɗan uwa ne, addini ya haɗa ka da shi, a tsakaninka da shi akwai sada zumunta, wanda wannan sada zumuntar tana wajaba a kanka ka sada ta ta hanyar nuna ƙauna gare shi, Ta hanyar yin nasiha gare shi, ta hanyar yin adalci gare shi, ta hanyar tsayuwa da haƙoƙin da suke wajibai a kanka tsakaninka da ɗan uwanka musulmi, da kuma haƙoƙin da suke na mustahabbai. Wannan kashi na dunƙulallar zumunta kenan, wacce take tsakaninka da duk wani musulmi ɗan uwanka. Sai ya ce ɓangare na biyu kuma akwai zumunta wacce take keɓantacciya, ita kuma ya ce tana ƙaruwa akan waɗancan abubuwan da aka ambata da ciyarwa akan makusanta. Idan za ka nuna ƙauna, so da ƙauna, da yin adalci da duk kiyaye haƙoƙa na ‘yan uwa, ya ce abin da za ka ƙara a kai shine ciyarwa, gwargwadon yadda Allah Maɗaukakin sarki ya azurta ka, za ka ciyar ga ‘yan uwanka. Sa'annan da kuma bibiyan halayensu, bibiyan halin da suka kasance. Ya wane yake? Yana nan ƙalau, ya ‘ya'yansa, ya kaza, ya kaza, kana ƙoƙarin bibiyar ‘yan uwa ya suke ciki. Kada ya zamto tsakaninka da labari, tsakaninki da labarin ‘yan uwanki ɗif, ba abun da kike ji. Kina tare da mijinki, ‘yan uwanki babu ruwanki da su kwata-kwata. Wannan kuskure ne. Dole ya zamto duk sanda ake ƙoƙarin yadda ake ziyartar ƙawayen nan sosai, to ya zamto su ma ‘yan uwa suna da nasu lokaci, suna da nasu haƙƙi. Ta waya ana bibiya idan gari yayi nisa, ya wane, ya wance, ya wane kuwa mara lafiya, ya yanzu, ya warware, ya kaza da sauransu. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Bayan haka, ‘yan uwa masu albarka, an tambayi Bin Baz, Allah Maɗaukakin sarki ya masa rahama, akan cewa shin shi batu na sada zumunta, shin za a iya sada zumunta ta hanyar waya a wannan zamanin mu da muke ‘yan wannan ƙarni na tarkacen kayan sadarwa na zamani? Kana da ɗan uwa yana Sokoto, yana Nijar, yana Ghana, yana kaza. Shin sada zumuntar kawai dole sai ka tafi, ko ko za ka iya sada zumuntar ta waya? Duk da masu magana suna cewa zumunta a ƙafa take, zumunta a ƙafa take. To amma dai malam abin da ya ansa shine, ya ce tabbas za a iya sada zumunta ta hanyar waɗannan kafafen sadarwa na zamani. Za ka iya ka kira mutum ka gaishe shi, ka ji ya halin da yake ciki, ko kuma ka rubuta masa saƙonni na karta kwana ka tura masa ta wayarsa. Sannan ka tambayi lafiyarsa, ka tambayi halinsa da sauran al'amuran da suka kamata a ce ka tambayi ɗan uwanka. Wannan dangane da abin da ya shafi a ce waya kenan. Bayan wannan, ‘yan uwa masu albarka, lallai sada zumunta tana daga cikin mafiya girman al'amura, mafiya girman al'amuran da bawa kan tsanantu da su ya samu kusanci ga Allah Maɗaukakin sarki. Sannan kuma umarni da sada zumunta da bayani akan sada zumunta al'amari ne wanda yake mai falalar gaske, wanda kuma Allah Maɗaukakin sarki ya yi bayani a kansa. Haka hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi bayani akan al'amarin sada zumunta, wanda Allah Maɗaukakin sarki kamar yadda yake faɗa a cikin suratul Ra'd yake cewa: "Wallazina yasiluna ma amara Allah bihi ay yusala wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'al hisab." Allah Maɗaukakin sarki ya kawo sifa kyakkyawa ta mutanen aljanna, ya lissafa wasu ayoyin kafin wannan, sai ya haɗa da cewa: "Wallazina yasiluna ma amara Allah bihi ay yusal", da kuma waɗanda suke sada abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarnin a sada su ta hanyar me kuma wa yakhshawna ma aw wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'al hisab. Dalilin da yasa suke sada zumunta, suke sada duk wani abin da Allah ya yi umarnin a sada shi, shine wa yakhshawna rabbahum, suna jin tsoron ubangijinsu, kuma wa yakhafuna su'al hisab, kuma suna jin tsoron mummunan hisabi, mummunan sakamako a kiyama. Don haka ne zaka samu muminin ƙwarai yana bakin ƙoƙari na yaga cewa zumunta tana tafiya daidai, yana ƙoƙarin sada ta. Wannan umarni da Allah Maɗaukakin sarki ya yi shi umarni ne gamamme game da sada zumunta. Umarni ne gamamme game da sada zumunta ga duk wanda ya yi imani da Allah Maɗaukakin sarki, ya kuma yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ya so Allah Maɗaukakin sarki kuma ya so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wajibi ne gare shi jawuwa zuwa ga bautar Allah shi kaɗai ba tare da ya haɗa shi da kowa a wajen bauta ba. Haka wajibi ne jawuwa ga mumini ya ɗauki kansa ya miƙa kanshi zuwa ga ɗa'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni da shi. Don haka sada zumunta tana kasancewa ta hanyar makusantan mutum waɗanda suke ‘yan kusa-kusa, ka sada zumunci tsakaninka da su ta fuskar zance, magana da kuma aiki. Sannan hatta tsakanin miji da mata akwai buƙatar waiwayan zumuncin da ke tsakani, domin akwai waɗanda suke ga su dai suna rayuwa a gida ɗaya, amma akwai communication gap, sai ka rasa ta ina abin ya faru. A gida ɗaya ake rayuwa gaba ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Bayan wannan aya, Allah Maɗaukakin sarki bai gushe ba yana mai nuna mana hatsari da girman abin da yake na musiba ga wanda yake yanke zumunta. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Allah ya ce ulaika alladhina la'anahumullahu fa asammahum wa a'ma absarahum. Yanda al'amarin yake shine, idan har kuka juya baya daga umarnin Allah, kuka juya baya daga umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuka kasance masu ɓarna a ban ƙasa, sannan kuka yanke zumunta, ire-iren masu waɗannan ayyuka Allah ya ce ula'ika alladhina la'anahumullah, waɗannan su ne waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya nisanta su daga rahmarsa. La'anahumullahu fa asammahum, Allah Maɗaukakin sarki ya kurmantar da su ko ya bebantar da su, ya zamto kunnensu baya iya jin abin da zai amfane su game da lahirarsu. Wa a'ma absarahum, haka Allah Maɗaukakin sarki ya makantar da ganinsu, ganinsu ba sa iya amfani da shi wajen su ga abin da zai amfanar da su, zai amfanar da su a duniyarsu da lahirarsu. Don haka yanke zumunta yana jawo tsinuwar Allah, yana jawo Allah Maɗaukakin sarki ya nisanta bawa daga rahamarsa. Ko shakka babu wannan ya isa musiba, a ce Allah Maɗaukakin sarki ya nisanta mutum daga rahamarsa. Hakanan Allah Maɗaukakin sarki ya ambata mana a cikin suratul Baqara, tun daga inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha fa amma alladhina amanu fayalamuna annahu al-haqqu min rabbihim wa amma alladhina kafaru fayaquluna madha arada Allah bihadha mathala yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin. Mu riƙe nan, wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin, suwaye su? Alladhina yanquduna ahda Allah min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala wa yufsiduna fil ard. Sai Allah ya ce ulaika humul khasirun. Mutanen da Allah Maɗaukakin sarki ya ambata a wannan waje, tun daga waccan aya da muka ɗauko a farkonta, Allah Maɗaukakin sarki baya jin kunyar ya buga misali da abin da ya so buga misali da shi, ko da wannan abin yake abu ne wanda yake ma ba'udatan fama fawqaha, abu ne wanda yake ƙasa da sauro ko kuma abin da yake sama da sauro. Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci hakan saboda abin da kafirai suke ambatar yanda menene dalilin da yake sa Allah ya buga misali da kaza da kaza da kaza. Mutane sun kasu zuwa gida biyu. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya buga misali a cikin littafinsa mai tsarki, akwai waɗanda suke imani da duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ambata, akwai kuma waɗanda suke kafirai, waɗanda su sai sun tsaya suna bibiyan wai me ma yasa aka yi kaza ne, me yasa Allah ke ambaton abu kaza a cikin littafinsa. Sai Allah ya ce waɗanda suka yi imani, suka gasgata Allah, suka gasgata abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da shi, su waɗannan sun san cewa duk abin da ya zo na umarni daga ubangijinsu ne. Buga misali da abin da Allah ya so ya buga misali da shi, wannan al'amari ne na Allah, shi yayi halitta kuma shi yake aikata abin da ya so. Dan haka ba komai ba ne dan ya buga misali da wata halitta a cikin halittunsa. Amma waɗanda suke kafirai kam sai su ringa tambayan cewa wai menene yasa Allah ke buga misali da abu kaza, istihza'an, kawai suna masu izgili. Dan me Allah zai ambaci sauro a cikin Qur'ani? Dan me Allah zai ambaci kuda, kaskantaccen dabba? Dan me Allah zai ambaci gizo-gizo misali, yana buga misali da shi? Za su ringa tambaya tambaya ta izgili. Wannan kam sababin Abin da yasa suke wannan kawai, dan me za a buga misali da dabbar da take ba komai ba? Jawabin shine Allah Maɗaukakin sarki yake cewa yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathira. Allah Maɗaukakin sarki yana shiryar da mutane masu yawa da waɗannan misalan da yake bugawa. Yudillu bihi kathiran, yana ɓatar da mutane da yawa da su. Su ne waɗanda suke tsayawa tuhuma ko binciken ƙwaƙwaf, ya aka yi, me yasa. Wa yahdi bihi kathira, kuma yana shiryar da mutane masu yawa waɗanda suke su al'amarin su kawai miƙa wuya ga Allah. Allah ya ce mun miƙa wuya, manzon Allah ya ce mun sallama. Sai Allah ya ce wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin. Amma babu waɗanda suke ɓata game da misalan da Allah ke bugawa a cikin littafinsa sai fasikai. Su ne waɗanda suke alladhina yanquduna ahdallah, su ne masu warware alƙawarin Allah Maɗaukakin sarki. Wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusal, kuma suke yanke abin da Allah ya yi umarni a sadar da dukkanin haƙoƙan da ke tsakaninka da mutane bayan sauke haƙƙin Allah da manzon Allah, haƙƙin da ke tsakaninka da mutane, haƙƙin da ke tsakaninka da ƴan uwanka waɗanda suke danginka. Suna yanke abin da Allah ya yi umarnin a sadar. Wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala wa yufsiduna fil ard, kuma suna barna a ban ƙasa. Sai Allah ya ce ulaika humul khasirun, waɗannan mutane ne waɗanda suke asararru. Allah Maɗaukakin sarki ya nisanta mu da asara, ya mana tsari da ita. Don haka batu na sada zumunta abu ne mai girman gaske kuma darasi ne mai faɗi, sai dai wata haɗuwar kuma in Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa mu.
Wannan bai isa ba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa yudlil fala hadiya lahu.